Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji ƙaramar 'yar tsohuwar jarumar Kannywood ta kammala karatun nursery ta koma firamare. Ƙaramar 'yar tsohuwar jarumar Kannywood Radiya Jibrin ta kammala karatun nursery, inda suka shirya musu bikin kammala karatunsu. Aisha Abubakar, kamar yadda mahaifiyarta ta bayyana sunan 'yarta, ta kammala karatunta ne na nursery inda ta koma firamare 1. Radiya Jibrin, wacce ta yi fice a masana'antar Kannywood saboda rawar da ta taka a masana'antar, ta yi aure ne watannin baya a sirrance, sai da aka kammala bikin auren kafin ta sanar a shafukanta na sada zumunta. Tsohuwar jaruman ta yi wa 'yar da Aisha barka da kammala karatun nursery cikin murna, kamar yadda hotuna da bidiyoyi da suka sanya a shafukansu na sada zumunta suka nuna. Haka zalika ta yi wa 'yarta addu'ar Allah ya albarkace ta da ilimi, nasara da kuma hikima a rayuwarta. Ta kuma bayyana cewa tana alfahari da 'yarta, wacce ta bayyana ta a matsayin masoyiyarta. A sanarwar da ta yi a shafinta na sada zumunta yana cewa: "Barka da kammala karatun 'yata mai kyau, barka da kammala karatun nursery da kuma komawa firamare. Ina addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya albarkace ki da hikima, ilimi da nasara a cikin wannan sabon babi. Ina alfahari da ke, masoyiyata." To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.